حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yawa musulmai, yana daga cikin ababen da ya wajaba akan duk musulmi ya sani, ya san da cewa Allah madaukakin sarki ba ta iya yiwuwa a ce ya halicci duniya da abin da ke cikinta, sama da ƙasa da duwatsu da 'yan adam, a ce Allah ya halicce su ne haka kawai saboda wasa ko saboda wata manuha wadda take bata dace da Allah. Ba ta iya yiwuwa a ce Allah ya halicci duniyar nan yana gudanar da ita kan wannan tsarin da take gudana a kai, a ce babu wani dalilin da yasa Allah ya duniya. Bayan da za ta yiwuwa a ce Allah ya halicce mu mu 'yan adam da kuma aljannu, mun zo muna rayuwa a duniyar nan, a ce babu wata manuha, kawai Allah ya zuba mu ne mu ci mu sha kawai mu yi wasa. Wannan bai dace da girman Allah ba, wannan bai dace da hikimar Allah ba, kuma bai dace da ɗaukakar Allah ba. Shi yasa cikin Alƙur'ani wurare daban-daban Allah ya nuna cewa bai halicci sama da ƙasa ba saboda wasa kawai. Allah ya gani kuma cewa shin ko mutane suna tsammanin cewa ya halicce su ne kawai saboda wasa? Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah ya ce ku yanzu tsammanin kawai mu halicce ku ne saboda wasa, babu kiyamar da za mu tayar da ku ku dawo zuwa gare mu a yi muku hisabi. Duk wanda yake da wannan tsammanin ko wannan tunanin, to babu shakku ya tabbata kuskure. Haka Allah ya ce ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Yanzu shi dan adam yana tsammanin haka Allah zai bar shi, ba umurni ba hani, kawai yayi abin da ya ga dama. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ƴan uwa musulmi, Allah ya yi cikin Qur'ani ya halicce mu ne don mu zo duniyar nan mu bauta mishi, don mu yi ibada, mu kula da dokokin shi, kuma ya halicce mu ne don ya jarraba mu, ya ga wane ne zai yi imani da abin da zai turowa ta hannun manzanni na saƙo, wane ne zai kahircewa, wane ne zai ma Allah biyayya da da'a, wane ne zai bijiri ma Allah. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci rayuwar nan kuma shi ya halicci mutuwa, ba dan komai sai dan ya jarraba mu, ya ga wane ne zai aikata aikin ƙwarai, wane ne zai aikata mummuna aiki. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci aljani da dan adam ba saboda wani abu sai dan kawai su bauta. Idan mutum ya san wannan, kenan zai nuna maka cewa ya wajaba gare ka dole ya zamanto ka tsaya ka dage wajen bauta ma Allah, saboda shi kenan abin da ya kaka duniya, shi ne dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Idan ka zauna ba ruwanka da ibada, ba ruwanka da kula da haƙƙin Allah, ba ruwanka da kula da haƙƙin annabi, ba ƙoƙarin tace aƙida da tauhidi, ba ƙoƙarin nisantar shirka, ba ƙoƙarin nisantar bid'a, to wannan baka san ba ma me ya kawo ka duniya ke. Da yawa daga cikin musulmai a yau suna sakaci game da addininsu, ba sa kulawa da addininsu, musamman wani babban abu daga cikin manya-manyan ababen da addini ba zai taɓa tahiya ba sai mutum kana da shi, shine neman ilimin addini. Ya zama dole akan musulmi ya zama to kana da lokaci da ka ware na musamman, wanda a cikin wannan lokacin za ka je ne ka koyi addininka, ka san Allah, ka san tauhidi, ka san hukunce-hukuncen sallah, ka san hukunce-hukuncen tsarki, ka san hukunce-hukuncen sauran ibadodi wanda suke wajibi a kanka. Idan dai ya zamanto mutum yana da lokacin da zai yi kasuwanci, ya hita daga gidan shi tun ƙarfe 8 na sahe har ƙarfe 6 na yamma, awa 10 cif kana neman duniya, to baka da wani uzuri gobe kiyama da za ka bai wa Allah idan ba kai karatu addini ba. In dai ya zamanto duk yini kana ba da ini, a cikin yini kana ba da awa 10 da hada hadar kasuwanci don ƙoƙarin inganta rayuwarka ta duniya, don kyautata rayuwar da kake a cikin ta nan duniya, to wani uzuri za ka bai wa Allah gobe kiyama idan ya zamanto baka tsaya ka koyi addinin ka ba? Mutum ya yi awa 10 a kasuwa, amma ba ya da minti 30 ko awa 1 wanda idan ya ji ana darasi bayan sallar magariba, tsakanin magariba da isha, wanda zai je ya zauna ya saurara. Ko kuma ka samu mutum ma'aikaci ne wanda zai tashi tun da safe 8 yana ma'aikata, za a yi awa 8 ko ya yi awa 6 ko 7 yana aiki don ya samu kuɗin da zai kyautata rayuwar shi ta duniya. Amma kuma mutum baya da lokacin da zai je ya koyi addini, bai da lokacin da zai je ya koyi sallah, bai da lokacin da zai je ya san ilimin tauhidi, bai da lokacin da zai je ya san ibadun da Allah ya dora mishi. Wannan wallahi baka da uzuri a wajen Allah. Da yawa daga cikin mu ka kalli halin, kai ka ce kamar ma dai ba mu yadda za a mutu ba. Saboda mun rudu da duniya, ita ta sha muna kai. Kowa ka gani yanzu duniya ne. Mai aikin hannu duniya yake so, ma'aikacin gwamnati ita ce gaban shi, ɗan kasuwa ita ce gaban shi, kowa ya shagaltu da duniya. Kuma kowa daga cikin mu yana da program na duniya. Kowa yana so a ce nan zuwa shekara ɗaya ko lokaci kaza ina so in yi kaza, ina so in kai wuri kaza. Kana da program kan duniya, amma mutum baya da tsari da program game da lahira, cewa a yanzu idan na mutu aljanna zan je ko wuta, ibada ta ci gaba take nan ne ko baya ake nan gaci, kurakuran da ke gare ni a addini ya zan yi in gyara su. Daga galibi mutane ba su damu da wannan. Kai hasili ma mutane sun mai da addini gehe, sai an shiga matsala ne ake tunowa da shi. Idan ga mutum ya tuno da addini wani lokaci, sai za ya zo masallaci, nan kada yake tunowa da addini. Ko kuma ya yi mai aihuwa, lokacin da yake sani da cewa akwai addini. Ko idan an yi ma mutum mutuwa, ko yana da ɗaurin aure, lokacin yake tunowa akwai addini. Amma idan ka zo ka isko shi a ma'aikatar shi, in ka sha mai aya ko hadisi saboda wani abu, sai ce nan ba masallaci ba ne, ka bari sai an je masallaci. In ka gaya mutum gaskiya, sai ya ce a gaishe ka ustazu, ko a nemo ma farlar ne, wa'azi ne za ka yi. Musulmi ne ke gai wannan, wanda kuma ya yarda za a yi kiyama, kuma ya yarda shi musulmin ne, amma ya mai da addinin ne ɓangare da gefe. Baya kishin addinin, baya neman ilimin addinin, ba ruwan shi da harkar addini. Kawai dai abin da ya sani shi musulmi ne. Idan an yi kiran sallah, yadda ya ga kowa yake dukawa ya tashi, haka zai zo ya duka ya tashi. Bai taɓa koyan sallah wajen kowa ba, bai taɓa koyan arwalla wajen malamai ba, bai taɓa neman ilimin haƙoƙin Allah wanda ake kira tauhidi ko so ɗaya. Yaya za ka yi ka bauta ma Allah da jahilci? Baka san sunayen Allah, baka san sifofin Allah, baka san Allah da girman shi ba. Yaya za a yi ka bauta ma wanda baka sani? Amma haka muke ta ci gaba, muna ta yaudarar kawunan kullum. Ya ka ce karatun addini, sai mutum ya ce mun yi tun muna yara. Ya ka ce karatun addini, sai ya ce mala a yi mini addu'a, wallahi ba mu da dama. Lokacin da kake zuwa ma'aikata, malamai suka yi ma addu'a ka je ka shiga ma'aikata? Lokacin da kake zuwa kasuwa, malamai suka yi ma addu'a ka fara zuwa kasuwa? Lokacin da kake aikin hannu, waye maka addu'a ka fara zuwa? Tashi kai da gaske ka je kana neman duniyar ka. Amma sai an zo maganar addini, sai mutum ya ce ai musu addu'a. Yana nan zaune din, so yake addu'a ta daga shi, ta ɗauke shi, ta kai shi gaban malam, tashi a biga mai gaba. Wanda wannan wallahi muna yaudarar kawunan. Da yawa daga cikinmu sun sani ba su yi karatu addini. Da yawa daga cikinmu sun sani, in ka tambayi wani ma rukunan musulunci guda biyar, wallahi bai sani ba. Idan ka tambayi wani rukunan imani, bai sani ba. In ka tambaye shi sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai ko takwas, bai san su ba. Amma kuma bai taɓa damuwa ba, yana ganin ba dai yana sallah ba, kawai abin yayi. Wanda sallar ma fa mutum yana yin ta ne a galgashiyance, ba irin yadda musulunci ya karanta ba. Dan da yawa daga cikinmu ba zuwa ba suka yi aka koya musu sallah, kawai sun ga mutane na sallah ne su ba suke. Shi yasa duk da kai bayani kan sallah, sai mutane sun ga kurakuransu. Duk lokacin da kai magana kan arwalla, sai wani ya ce an zo da sabon abu, shi bai taɓa jin wannan ba. Ko duk yadda kai bayani yadda ake sallah, sai ya ce wannan sabuwar sallah ce. Sabuwa ce tunda baka san ta ba. Dan ba taɓa koyan ta wajen kowa ba. A gargajiyance, a al'adance kake yin ta. Haka yadda muke baiwa ilimin duniya muhimmanci, wallahi ba mu ba ilimin addini muhimmanci. Yanzu ga bakansa na an ba da. Da yawa daga cikinmu sun bar 'ya'yansu suna yawo kan titi. Wanda ya yi ƙoƙari shi ne zai tura 'ya'yan shi su je su yi bakansu gida, su ga 'yan uwa da dangi, a sadar da zumunta, wanda ya ƙoƙari. Amma idan ba haka ba, za ka haɗu da yare ne suna yawo kan titi saboda babu ekol, babu dama kuma ta ashe a yi karatu addini. Wanda maimakon a ce a matsayinka na musulmi ka sa ma 'ya'yanka son alƙur'ani, ka sa ma 'ya'yanka koyon addini a cikin ransu, ta yadda za ka rinka kai su makaranta Ana koya musu Qur'ani, a koya musu addini, amma za ga mutane ba suna. Kyauta, kyauta, in ka ce ma jama'a, jama'a ku zo zan karantar da ku fi sabilillah, ko dala ba ni karɓa, wallahi ba kowa ke zuwa. Ba za ka samu mutum 50 na ƙwarai ba wanda za su zo suna su ce ga mu mun zo a koya mana addini. Amma da kuɗinmu muke kashewa don sai maka musulmi. Yanzu ku dubi wata fitina wadda ta koma musulmai, musamman matasa daga baya-bayan nan. Waɗannan fina-finan Hausa wanda ake ɗora akan YouTube, wanda ake yi sati zuwa sati, wanda 'yan Najeriya da sauransu ke yi. Idan aka ce maka garar da za a saka filim ɗin, in ka zo bakin shaguna za ga mutane layi suke yi. Duk série, duk wata episode akwai kuɗin da ake karɓa a tura maka, amma har layi mutane suke yi don a tura musu, kuma da kuɗinsu, ba mutum biyar ba, ba 10 ba, ba 20 ba. Waɗansu wuraren ma in ka ga ana layi za ka tsammanin kuɗi ko zakka ake ba. Saboda me? Don su samu wannan série ɗin da suke kallo kawai su sa a wayansu. Duk sati kun mutum bai yarda, bai yarda ko guda ɗaya kuɓuce mai duk sati. Amma kuma a garinku ana karantar da addini duk sati, minti 30 tsakanin magariba da isha'i ko 40, amma mutum ba ruwan shi. Amma can kuɗi yake bayarwa, nan kuma ko dala ba a karɓa gare ka, zo ka saurara ka ƙaru ka gyara lahirarka, amma ba mu da wannan lokacin. Za ka ji an yi série ko an yi wani fim, sai ka ji an ce ana kashi na 100 da wani abu, ko wanne minti 30 30, ko wanne minti 40 40, amma tun daga episode ta farko har ta 100 mutum ya kalle su, kuma da kuɗin shi yake saye. Muna da lokacin wani? Ko kuma mutum yana da lokacin kallon baro minti 90, minti 100 ba goma, matasan da suke zama suna kallon baro. In an yi da kallon ta minti 80 da goma, a zo a yi commentaire kuma awa 2 ana gardama. Amma irin wannan in ka ce mai je ka koyi ilimin addini, sai ya ce a yi musu addu'a, kuma ba ya da lokaci. Yanzu kai da kanka ya ka ce kiyama baka je aljanna ba, da Allah kai da kanka baka samu maka adalci ba. Saboda ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da addini. Ba mu ɗauki addini da mahimmanci ba, sai an shiga matsala sai mutum ya yi gudu a yi mini addu'a, saboda yanzu ya shiga matsala. Lokacin ya san da akwai Allah. Amma ɓangaren karatu, ɓangaren sanin Allah, ɓangaren sanin annabi, ba ruwan kowa. Yanzu daga cikin musulmai, idan ka tare mutane ka ce kowa ya gai sunayen annabi guda biyar, wallahi ba kowa ke gaya musu. In ka tare mutum ka ce sunan 'ya'yan annabi, ba kowa ya sani. Mata nawa ga annabi da sunayensu, ba kowa ya sani. Amma in ka ɗauki wani ɗan ƙwallo, matasan da duk sun san sunayensu. Wane wane ɗan wane ne, ɗan gari kaza ne, ya yi club kaza, ga abin da ake biyan shi faruwa, club kaza da ta saye shi, ga abin da take biyan shi. Duk waɗannan an sani. Amma ba ka san Allah ba, ba ka san sunayen Allah. Fatiha, alhamdu, akwai musulmin da in ya karanta sai ka ji ba Fatiha ba, bismillah. Wallahi da yawa cikin musulmai bismillahir rahmanir rahim ba su iya ba. Isti'aza, ka ce a'udhu billah, da yawa cikin musulmai ba su iya ba. Kabbara a sallah wanda ake ta farko, da yawa cikin musulmai in sun kai kabbara za ka ji akwai kuskure. Kuma ba su jin suna da matsala, ba su gani akan kuskure su. Kowa abin da ya sha mai kai duniya, duniya. Kuma duniyar nan ba wanda ya mutu ya tafi da ita, kowa ne yake bauta. Ya ayyuhan nas, inna wa'da Allahi haqqun, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Allah ya ce, ya ku mutane, alƙawalin Allah da ya cewa sai an yi kiyama, Allah ya ce tabbas sai an yi. Har rantsuwa Allah ya cikin Qur'ani har so uku cewa wallahi sai an yi tashin kiyama. Allah ya ce da kada ku bari duniya ta ruɗe ku, kada ku bari duniya ta shagaltar da ku, dan babu ko shakku sai an yi kiyama. Amma har yanzu mu duniyar muke shagaltuwa da ita. Ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Da yawa daga cikin mu sun shagaltu da duniya, tara ta, ci gabanta, tsara ta, amma lahira kuma da yawa cikin mu sun jahilci lahira. Yanzu daidai da tambayoyin kabari ba duk musulmi ya san su. Idan ka shiga kabarin nan kuma da kuɗin nan da ka tara, da kasuwanci, da aikin gwamnati, da boko, da aikin hannu, duk ba kansu ba ne za a tambaye ka. Addinin nan da ka rena, wanda baka ɗauke shi komai ba, wanda baka bashi lokacin ka ba, shi ne kuma za a tambaye ka a cikin kabari. Idan ka ba da amsa za ka tsira, idan baka ba da amsa ba kuma Ba abin da ya rage maka sai hallaka da rashin tsira da taɓewa da lahira da kuma komawa a makoma da ke wuta. Ya kuma musulmai, yana daga cikin abin da yake wajibi akan musulmi, musulmi ya zama yana kishin addini shi. A yau da yawa daga cikinmu sun yi kishin siyasarsu sama da addininsu. Idan ka taɓa siyasar mutum ko ka taɓa jam'iyyar mutum, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare za ka gan shi zai yi magana, zai yi surutu, saboda mai an taɓa partinsu kuma an taɓa jam'iyyarsu, ko an taɓa mai ɗan takarar shi, ko an taɓa mai député da yake so, ko kuma ɗan siyasar da yake so. Kun san da cewa daga cikin musulmai yau akwai waɗanda ko a gurbuka na WhatsApp, in ba group ɗin siyasa ba, za ka cikin group ɗin addini ko guda ba. Ko guda. In aka sa mutum ma a cikin group, da ya ga an sa wata alamar addini, ba zai yadda ya minti 5 a ciki ba. Saboda addini ba haka shi. Sai ce malamai sun matsa mutane, komi haram, komi ba kyau, komi haram, komi haram, har ma ya kai inda zai cewa malaman da ya rage su ce cin tuwo ma haram. Saboda wai tsananin ya rena malamai, tsananin ya rena addini, bai ɗaukai komai ba. Shi kuma wannan ɗan siyasar da kake shauki, kake wahala saboda shi, kake balaguro saboda shi, kake zuwa kake mai farfaganda, kake zuwa kana mai satar akwatu, gobe kiyama bai isa ya tsiratar da kai shi ba, balle ya tsiratar da kai. Da yawa daga cikin mu, in ka ɗauka ɓangaren kasuwanci, shi ya sha musu kai. In ka ga mutum da group a cikin wayar shi, to na harkar kasuwanci, inda ake sai da kashi, inda ake sai da tantabaru, inda ake sai da tuha, inda ake sai da kayan ɗaki, kayan sawa da sauransu. Wannan ce kawai harkar mutane. Amma group ɗin da zaka saurara ka samu ka san Allah, ka san annabi, mutum baya da lokacin shi. Ba a bibiya, ganin ma ake hasara ne shi ya sa mai ga a ce ya buɗe wa'azi ko huɗu ba ya saurara, gani yake kawai hasara ce. Wai irin wannan ne kuma in ya mutu sai uwaye su ce malamai a mai addu'a. Irin wannan ne kuma in ya mutu sai Allah ce da Allah binne shi kuma ya mai saukar Qur'ani. Qur'ani duk wanda baka yi aiki da shi ba a nan kayan ka mutu, in an sauke ma shi so miliya, wallahi ba zai umarni. Shi yasa gobe kiyama wanda suka karanta Qur'ani, suka yi aiki da shi, suka san menene Qur'ani, su ne waɗanda za su tsira, kuma su ne Qur'ani zai ceta. Amma duk wanda ya watsi da Qur'ani, ba ruwan shi da Qur'ani, wallahi Allah gobe ranar tashin kiyama ba ruwan shi da kai, kuma mala'iku zai sa su taba ka sai wutar jahannama, kuma ba wanda ya isa ya kwato ka. Shi yasa uwa musulmi, addini ba abun wasa. Muna rayuwa ne saboda addinin nan. Ya kamata ce addini shine gaba sama da komai. Duk abin da za ka yi kuma ka bincika me addinin ka ya ce a kai. Za ka yi wani kasuwanci ne, za ka yi wata business ce, za ka yi wata haraka ce, ka tambaya idan ba ka da ilimi. Me Allah ya gani kan wannan? Me hukunci addini akan wannan? Amma galibi sai mutum ya gama katobarar shi, sai ya dawo ya ce maka yana da tambaya, bayan ya riga ya tambaya. Wani ma zai tambaye ka, sai ka gaya mai ba kyau, sai ce wallahi sai na yi. Mutum ne zai zo ya tambaye game da bashin banki wanda ake bayarwa na riba, ka ce mishi riba haram, ka karanta aya, ka karanta hadisi, ka ida, ya ce wallahi sai na yi. Yana ganin wani in ya gaya ma haka ya bakanta maka, alhali bai san kanshi bai zalunta. Malamai da ke muku wa'azi, suke muku hudubomi, suke karantar da ku, abin da Allah ya ɗora musu kenan su kuma sun yi. In ka karɓa, kai ka sani. In ka ƙi karɓa, za ka zo gobe kiyama kana nadama kuma inda ba ta da. Nan ne za ka ji ɗan adam yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati. Mutum ya ce wayyo shi kai, ina ma dai a ce tun a duniya ya aikata abin da zai amfane shi a lahira. Da haka in dai da rai, lokaci bai kure ba. Yana akan musulmi ka kula da addinin ka san saboda addini kake rayuwa, ka nemi ilimin addini, ka yi ƙoƙarin sanin Allah, ka yi ƙoƙarin kyautata alaƙarka da addinin Allah. Wannan shine zai sa ka tsira duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala wa bihamdika ashhadu.